الحمد لله على حلمه بعد علمه، ومنه بعد كرمه، وعفوه بعد قدرته، إذ كل ذليل وغوث كل مكروه، ما للعباد عليه حق واجب، كلا ولا سعي لديه ضائع. إن نعموا فبفضله، إن عذبوا فبعدله، وهو الكريم الواسع. وأصلي وأسلم على خير الخلق حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Dukan godiya da yabo sabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lallai wannan haɗuwa haɗuwa ce mai albarka da waɗannan fuskoki masu albarka, masu annuri, wanda mafiya yawa malamai ne na makarantu na islamiyya ko kuma ɗalibai na makarantu islamiyya, wanda babu abin da suka sa gaba sai alƙur'ani da kuma ilimi na addini da yaɗa shi da koyar da shi da ƙoƙarin aiki da shi. Idan mun ce waɗannan fuskoki su ne mafi alkhairin fuskoki da suke cikin wannan al'umma, ko da suke cikin wannan unguwa, ko da suke cikin wannan ward, ba mai kuskure ba. Domin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa ahlul qur'ani hum me ban ji ba ahlullahi wa khassati. Ma abota alqur'ani su ne ahalin Allah kuma su ne keɓantattunsa. A wannan nauyi da aka ɗora min na ɗan rubuta wani abu a matsayin ƙara wa juna sani a dangane da abin da ya shafi makarantu na islamiyya, shine aka samu waɗannan 'yan takaddu. Juhudul muqilli, ƙoƙari ne na ɗan ƙaramin almajiri na isar da saƙon da aka umarce shi ya isar. A wannan muzakkira ta ƙunshi takaddu guda bakwai ko guda takwas. Farko muqaddima, ghilaf, maharatu tadris fil madaris al islamiyya, wato mahara ta koyarwa. Mahara na koyarwa a makarantu na islamiyya. Bahasun muqaddamun ila nadwa al-ilmiyya at-tadribiyya, wato bahasi ne wanda aka gabatar a nadwa ta ilimi ta training din malamai littihadul madaris islamiyya, ƙungiyar makarantun islamiyya bi muhafazati Tafa, wilayat Niger. Sai dai malam ya ce ya kamata a ce mun saka mahalliyat Iku kafin mu zo muhafaza wilayat Niger. Ta unwan maharatu tadris fil madaris islamiyya idal al-faqir ila rahmat rabbih, نصيب عبد الحميد كرفي، مدير مدرسة أكاديمية فرحان للعلوم الدراسات الإسلامية، كرفي، تافا، ولاية نيجر. Bahasin kamar uslubi da malamai suke amfani da shi wurin kowane irin gabatar da kowane irin littafi ko gabatar da kowace irin takarda irin wannan, ya fara da muqaddima, gabatarwa. Alhamdulillahi ala ilmihi ba da hilmi, godiya ga Ubangiji subhanahu wata'ala akan tausayinsa bayan iliminsa, wa mannihi ba da ƙarami, da kuma kyautarsa bayan karamcinsa, wa afuwihi, da afuwarsa, ba da qudratihi, bayan iyawarsa. Idh kulli dalilin, shine izzar duk wani kaskantacce, wa gauthi kulli makrub, kuma shine wanda ke kawo ɗauki ga duk wanda ke cikin damuwa. Malil ibadi alaihi haqqul wajib, bayi ba su da wani haƙƙi na wajibi a kansa, wala yasa'i ladaihi da'i'u, ko wani ƙoƙari wanda suka yi wanda zai zamo ba a saka musu ba. In nu'imu fa bi fadlihi, in an yi musu falala, in sun samu ni'ima daga falalarsa ce, wa in uzibu fa bi adlihi, in kuma an yi musu azaba to adalcinsa ne, wa huwa al-karimul wasi'u. Wa usalli wa usallim ala khairil khalqi habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri, ya Ubangiji ka buɗe damin kirjina, wa yassir li amri, sauƙa min lamarina, wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd.
Hadha al-amal, hadha amalun mutawadi'un, wannan wani aiki ne dan ƙarami, tamma idaduhu, wanda aka shirya shi, liyakuna nuran, dan ya zamo haske, yasiru alaihi muallimul madaris al-islamiyya, wanda malaman makarantun islamiyya za su tafi akai, fi muhafazati Tafa, a local government din Tafa. Wal amalu yahtawi ala mabhasaini, wannan muzakkira ta ƙunshi mabhasi guda biyu ko fasali guda biyu. Al-mabhasul awwal: as-sifat was-simat allati yanbaghi an yattasifa biha mudarris al-islamiyya, wato siffofi da ya kamata a ce malamin islamiyya ya siffanta da su. Wal mabhasu sani, fasali na biyu, muqawwimatul muallimun najih, wato matakai na malami wanda yake yin nasara, wa ba'd al-af'al, wasu daga cikin ayyuka, wal aqwal, da maganganu, allati yajibu an yajtanibaha muallimul madrasa al-islamiyya, wanda malamin makaranta ya kamata a ce ya nisance su, liyakuna najihan, dan ya zamo mai nasara, fi amaliyati isali risalatihi, dan na aikinsa na isar da saƙonsa. Wa jami'il amal, duk abin da ke cikin wannan littafin, ibara an mukhtatafat, ba wani abu ba ne kawai dan tsakure tsakure ne, mukhtatafat ɗan tsince tsince ne, min kitab, daga cikin littafin Mahar Tadris al-Qur'an al-Karim wa tajwidihi, wato hanyoyi na ƙwarewa wurin koyar da Alƙur'ani mai girma da tajwidinsa, lil alim al-misri, na wannan babban malamin na Misra, Jamal ibn Ibrahim al-Qurshi. Ga sunan littafin, ga sunan mai littafin. Faman yuridu al-mazid, wanda yake son ƙari, fa alaihi bir ruju'i ila al-kitab, sai ya koma zuwa ga shi wannan littafin da na ambata. Dan abin da muka tsakuro, in ka lamushi kana neman ƙarin sani a kai, to sai ka ruga da gudu ka koma wancan littafin. Al-mabhasul awwal, fasali na farko: الصفات والسمات التي ينبغي أن يتصف بها معلم المدرسة الإسلامية. Siffofi da ɗabi'u wanda ya kamata a ce malamin makarantar islamiyya ya siffanta da su. Amma kafin nan akwai dogon muƙaddima da ya kamata a ce mun gabatar, sai nake ganin kamar babu buƙatar a ce sai an maimaita, akan falalar koyar da Alƙur'ani da manufofin koyar da Alƙur'ani da kuma latubba na koyar da Alƙur'ani. Dukkan ku malaman islamiyya ne, ko in ce mafi yawa daga cikin ku malaman islamiyya da ɗaliban islamiyya, mafiya yawa an haddace duk abin da ya shafi wannan, kuma an sha sauraron sa daga gurin malamai. Amma a gurguje, kafin in tsunduma cikin karatu, zan ambaci wasu daga ciki. Abu na farko, alkhairin koyar da Alƙur'ani. Wane ne zai kawo mana hujja akan wannan? Ina so ya zama karatu tsakanin ni da ku. Wanda dalili ne yake nuna cewa Alƙur'ani, koyar da Alƙur'ani shine mafi alkhairin abu? Na'am. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Kowa ya haddace wannan, shi yasa ban sake takirarin sa ba. Ar-rif'atu li ahli alqur'an, ɗaukakar ma'abota. Wa zai kawo mana hujja akan wannan? Ar-rif'atu li ahli alqur'an. Na'am, wata can tana daga hannu. Aha, akwai nasi akan wannan? Na'am, bismillah. Aha. Na. Warattil. Aha. Taqifu
اجتمع قوم في بيت يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا حفت عليهم الملائكة ونزلت عليهم السكينة وغشيهم الله وغشيهم الرحمة وذكرهم الله
min buyutillah. Aha. fi man indahu. Waccan ta kawo hadisin da yake cewa yuqalu li sahibi alquran iqra wa rattil fa inna manzilataka inda akhir ayatin taqifu inda akhir ayatin taqra'uha. Ka karanta, ka rera, matsayinka yana karewa inda ƙarshen aya. A Sheikh ya karanto mana hadisi na zalla yake cewa Majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah yatadarasunahu bainahum illa haffatuhum almalaika wa ghashiyatuhum arrahma wa katabahum Allah fi man inda. Awlawiyatul imama li ahli alquran, ma abuta alqur'ani su suka cancanci limanci. Akwai nasi akan wannan? Na'am, daga ɗalibai maza, daga malaman islamiyya maza ko daga malamai mata, akwai nasi akan wannan? Aha, mudarasa, akwai nasi akan wannan? A daga can ajin. Na'am. Ya ummul qaumu aqra'ahum likitabillah. Wanda yake can mutane sallah shine wanda yafi kowa iya karatun alqur'ani. Alqur'ani yashfa li ahlihi. Alqur'ani zai yi wa masu koyar da shi da masu karanta shi ceto. Wani abu daga cikin abin da ya sa muke karatun alqur'ani ko ahdaf shine mutum ya koya alqur'ani don ya dinga khushu'i gurin karanta shi. Sannan mutum ya koyi alqur'ani da niyyar yin amfani da shi, ba da niyyar a ce kai kafi kowa iya karatu ba, ko da niyyar cin musabaka, ko da niyyar, ko da niyyar, ko da niyyar. Adabu tilawatul qur'an: aswaki, tahara, nutsuwa gurin karanta shi ba tare da hayaniya ba. Awwalan, الصفات التي والصفات التي ينبغي أن يتصف بها معلم المدرسة الإسلامية. A taƙaice wannan ‘yan muƙaddima ce muka yi ni da ku akan tuna wa junanmu falala ta alƙur'ani. Wannan uslubi yana daga cikin uslubin da ya kamata a ce malamin islamiyya yana amfani da shi, uslubul munaqasha tsakaninsa da wa? Tsakaninsa da ɗalibansa. Yanzu wannan dalili, wannan uslubi da muka bi na munakasha, wani shi kenan abin ya zauna a cikin kwakwalwarsa har abada. Ba mamaki da a ce ni na karanta shi na faɗa, da yana cikin abubuwan da zan faɗa da yawa wanda in wani zo na ba zai riƙewa ba. Amma dan wannan uslubin da aka shigo da shi na a tambaya a ba da amsa, sai ya sa wannan abun sai ka riƙe shi har abada, ba za ka manta ba. Na san da yawa daga cikin ku suna tuna wasu irin tambayoyi da malaminsu na islamiyya tun a firamare ya musu, wanda daga wannan lokacin sun koyi wannan abun. Wannan ma ɗaya ne daga cikin maharat, ƙwarewa da ya kamata a ce malamin islamiyya ya yi amfani da shi, ya yi amfani da ita gurin koyar da ɗalibansa. Awwalan, abu na farko, ihtisabul ajr wal masuba, ƙoƙarin kwaɗayin samun lada da sakamako. Qala ta'ala, Ubangiji subhanahu wataala ya ce: wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. Malamin alqur'ani, abu na farko ya zamo abin da yake yi na alqur'ani yana yin sa ne don neman lada a gurin Ubangiji subhanahu wataala da ikhlasi, dan Allah, ba dan neman abin duniya ba. Abin duniya akwai islamiyya ne? Haɗu kuɗin islamiyya la ya mutu la ya haya ne kuma la musan la ya mutu la haya, kai baka mutu gaba ɗaya ba, kuma kai baka me, kai baka rayu ba ɗoɗar. Ɗan kuɗi ne kawai na ɗan biyan buƙata. Don haka mutum ya ikhlasi, ya ikhlasi, sai ya ji daɗin abin da yake yi, sannan kuma ya samu tarin ladan abin da yake yi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa alƙur'ani harafi ɗaya lada 10, harafi ɗaya lada 10. To duk lokacin da ka zo kake koyar da ɗalibanka alƙur'ani, sau nawa kake maimaita alƙur'ani? To ka dinga karantawa da ikhlasi da neman ladan wannan kowanne harafi ɗaya da kake koyarwa na alƙur'ani. Sannan bayan nan akwai wani hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa: addallu alal khairi falahu mithlu ajri fa'ilihi. Wanda ya nuni ko ya koyar da alkhairi yana da kwatankwacin ladan wanda ya aikata. Kaga a lokacin da kake koya wa yara guda 50 alqur'ani, kana da ladan kai karatun da kake karantawa, sannan kana da ladan da kowanne yaro ke karantawa. Sannan ma dama wannan yaron da ka koyar yana ci gaba da karanta alqur'ani, kana da wani abu kamushu daga cikin me ladan wannan alqur'ani da ka koya masa. A yau ɗin nan da ka yi tilawa alqur'ani da safe, malamin da ya koya maka wannan wajen a alqur'ani yana da lada daga cikin wannan karatu da kake yi.
Na haka hanya ta karatu ko da Alƙur'ani, an ka kyautata niyya, hanya ce da za ka mutu lada yana kwarara yana binka har cikin kabarinka. Wannan ladan na harafi ɗaya lada 10. Amma sai an sami me? Sai an sami ikhlasi, kyautata niyya idan Allah. Yaqulu al-alama Sa'di, Imam Sa'di yana cewa tarbiyatul islamiyya, tarbiyar musulunci gaba ɗaya, tahdifu ila taqwiyatil iman billahi wahdahu, tana ƙoƙarin ƙarfafa imani ga Allah shi kaɗai. Wa zalika bil i'tiraf bi infiradillahi bil wahdaniyya, domin koyar da kadaituwar Allah da wahdaniyya, wal uluhiyyati wahdahu, kadaita shi shi kadai, la sharika lahu, wa ikhlasi ad-din lahu, wal qiyam, da ikhlasi addini a gare shi, wal qiyam, da tsayawa, bi shara'ihi, da shari'ar Ubangiji, az-zahira wa haqa'iqihi al-batina, zan a shari'ar Ubangiji da haƙiƙai waɗanda suke a ɓoye, wato a zahiri da bayyane gaba ɗaya. Karatun tarbiyyar musulunci, karatun islamiyya, manufarsa shine koyawa mutane tauhidi, koyawa mutane imani da Allah, koyawa mutane tsayawa akan shari'ar Allah a bayyane da ɓoye. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa man da'a ila hudan, wanda ya kira zuwa ga shari'a, kana lahu min al-ajri, yana da lada, mithlu ujuri man tabi'ahu, kwatankwacin ladan wanda ya bi shi. Hadisin da na karanta yanzu, la yanqusu zalika min ujurihim shay'an, ba tare da an rage musu ladan su ba. Ɗalibanka ba wai za a dinga ɗebowa daga nasu ba ne ana baka. Wa man da'a ila dalalatin, wanda ya kira zuwa ga bata, kana alaihi min al-ismi, shi ma yana da alhaki, mithlu athami man tabi'ahu, shi ma kwatankwacin ladan wanda ya bi shi. La yanqusu zalika min athamihim shay'an, wato ba tare da ya rage wani abu daga cikin ladan su ba. Wato duka wannan nukta tana nunawa cewa malamin islamiyya ya yi ikhlasi, ya zamo duk abin da yake yi kawai yana yi ne don neman ladan Allah, don neman yarda Allah. Duk abin da zaka samu kuma na falalar duniya, zalika fadlullahi yutihi mai yasha. In Allah ya jefa ka makarantar da kake koyarwa ake biyan ka ₦100,000, wannan falalar Allah ce. Ka kyautata niyya, sannan ka ci daga abin da Allah ya baka. Wabtagi fi ma ataka Allahu. Aha. Aha. Ƙarshen ayyana da muhimmanci. Wabtagi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah, sai ka ce wala, kaga ba laifi ba ne bayan ka kyautata niyyarka da ikhlasi, sannan kuma ana baka me? Ana baka albashinka. Wala tansa nasibaka, sannan ka ce wa ahsin, amma kai ma ka kyautata, kama ahsana Allahu, kamar yadda Allah ya kyautata maka, kai ma ka kyautata. Mu kyautata niyyar mu, mu kaskantar da kanmu, mu nemi ladan mu a gurin Allah, kada mu jira ibn mutane. Muka koma salaf magabata, za mu ga cewa suna da ƙarfin ikhlas. Wanda daga cikin magabata, Abdurrahman ibn Abi Laila, yana daga cikin manya-manyan tabi'ai, yana cikin tabaka ta farko daga tabi'ai. Ya kasance in yana yin sallah da daddare, in wani shigo masa sai ya sauri ya kwanta ci gaba da bacci, kada wannan mutumin ya shigo ya same shi yana yin sallah. Al-A'mash yana daga cikin tabi'ai, shi ma yana ba mu labarin Ibrahim an-Nakhai, ya ce ya je gurinsa yana karatun Alqur'ani, da ya je wani ya shigo sai maza sai ɓoye Qur'aninsa, saboda kada mutumin ya shigo ya ce kai wani kai bauta Allah ko yaushe karatu yake. Na haka mu sa ikhlasi a cikin ayyukanmu, kada ya zamo malamin islamiyya a same shi da kafafa, a same shi da girman kai, a same shi da jiji da kai, a same shi da san a ce ga malam ya zo a karmakalla. Kada a same shi da wannan. Wanda daga cikin tabi'ai, Abdullahi Ibnu Mahyaz, ya kasance wata rana ya je wani shago zai sai kaya, sai wani shigo ke cewa mai shagon, "Wannan ba ka san waye ba, ai malam ne, kai mai sauƙi." Sai ya fushi ya fita daga shagon, ya ce mu muna siya ne da dukiyarmu ba da addininmu ba. Na haka ban zo nan In yi ciniki da addini na ba, na zo ne in yi ciniki da me? Na zo ne in yi ciniki da kuɗi na. Sifa ta biyu, talabu tawfiq min Allah. Malami ko da yaushe ya dinga neman tawfiqi, ya dinga neman tawfiqi. Tawfiq shine neman dacewa daga Ubangiji subhanahu wataala, daga abin da yake Ubangiji subhanahu wataala ke ba mu labarin Annabi Musa, annabi ne, amma sai yake cewa me? Rabbi shrah li sadri. Lokacin da zai tafi da'awa yake cewa, ya Ubangiji, ka buɗa mun zuciyata, wa yassir li amri, sauƙaƙa mun al'amurana, wahlul uqdatan min lisani, ka kwance wannan ɗauri da yake kan harshe na, yafqahu qawli, ba dan komai dan su gane maganata. Ai wasi'uhu. Mun koma cikin tafsirul muyassar, da ya tashi fassara wannan aya sai ya ce, ai wasi'uhu, ya Ubangiji, ka buɗe ƙirjin nawa, litahammulin risala, don in iya ɗaukan saƙo na annabta da ke kaina, wa talliq lisani, ka kuma sakan min harshe na, bi fasihil mantiqi, da fasahar magana, li yafhamu qawli, dan su fahimci maganata. Dan haka koyaushe bayan ka sami ikhlasi a aikin ga na koyarwa, ka dinga neman tawfiki, dacewa daga Ubangiji subhanahu wataala, ya baka damar isar da saƙon da zaka yi. Shi yasa duk lokacin da ka saurari tafsiri na Malam Jafar marigayi rahimahullahu ta'ala, zaka ji duk sanda ya muqaddima sai ya ce, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yana daga cikin addu'o'i jami'ai da magabata suke karantawa duk lokacin da su fara magana ko duk lokacin da suka yi niyyar wani al'amari. Salisan, sifa ta uku da ya kamata a ce malamin islamiyya ya siffanta da ita, at-takhalli bil akhlaq al-hamida, siffantuwa da halaye waɗanda suke kyawawa. Ubangiji subhanahu wataala ya ce, wa innaka ala khulqin azimin, lallai kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lallai kana cikin halaye manya-manya. Kada malamin islamiyya ya zama mai kaushin hali, ce kai, malamin nan masifaffe ne. Ya zama to cewa da makotanka da makotan makaranta da ɗalibanka kowa baya jin daɗinka, kowa ya zamanto baya jin daɗin kai, yana da wahalar sha'ani. Kada ka zama abusan kam. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, akmalul mu'minina imanan ahsanahum akhlaqa. Mafi girman, mafi cikar mu'minin imani shine wanda yafi kowa kyakkyawan hali. Wa khiyarukum khiyarukum li nisa'ihi, mafi alkhairunku shine mafi alkhairi ga matayensa. Da haka wanda yafi kowa kyakkyawan hali a cikin mumunai shine wanda yafi kowa falala, shine wanda yafi kowa kyawawan halaye. Ka zamo mai kyakkyawar ɗabi'a, ka zauna lafiya da makotanka, ka zauna lafiya da 'yan uwanka, ka zauna lafiya da ɗalibanka a matsayinka na malamin makaranta, ka zauna lafiya da iyayen malamanka. Duk wanda ya zo maka da hauragiya, ka bi shi a hankali. Idfa billati hi ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu ka'annahu. A hankali, a ba a hankali, a ba a hankali. To da yawa zaka ga a ce maka a wata islamiyya wani baban wani yaro ya zo, malamai sun haɗu sun zane shi. To idfa billati hiya ahsan, a ba a hankali, a ba a hankali, a ba a hankali, har mai kuskure ya gane kuskurensa. Babban sifa da ya kamata ka siffanta da shi ne ka zama mai kyawawan halaye a cikin mutane. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata yana tare da sahabbansa, sai aka wuce da wata gawa, sai mutane suka ce, madalla da wani, mutumin kirki ne, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Sai ce me? Sai ce me? Wajabat, ta wajaba. Aka wuce da wani, aka ce wani mutumin banza ne, kaza kaza kaza, Allah wajen. Sai ce me? Wajabat. Wato siffar da mutane suke baka ko irin abin da mutane suke faɗa a kanka a duniya shine abin da zai bi ka zuwa kabarinka. Da haka ka yi ƙoƙari ka kyakkyawan mu'amala kamar da mutane bayan gyara tsakaninka da Ubangijinka. Ha, daga cikin kyawawan halayen da ya kamata malami ya siffanta da su, kuna adilan baina tullabi, ka zama mai adalci tsakanin ɗalibanka.
Ubangiji subhanahu wataala yana cewa wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ku yi adalci domin Ubangiji subhanahu wataala yana son masu adalci. Da hukuncin da zaka yi a tsakanin ɗalibanka a matsayinka na malamin islamiyya, ka zama mai adalci, mai adalci a cikin aji, mai adalci gurin taron makara, mai adalci gurin ba da kyauta, mai adalci gurin ba da maki idan an yi jarabawa, mai adalci gurin koyarwa. Wanda adalci shine babban abin da ke ba da zaman lafiya. In kai ne shugaban makaranta, ka zamo mai adalci tsakanin malamanka da suke ƙarƙashin. Addinin musulunci addini na adalci, addini ne da yi umarni da adalci a dukkan komai gurin hukunci. Wata rana Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu yana khalifa, kamar yana shugaban ƙasa, sai wani Bayahudi ya rigima ta shiga tsakaninsa da wani Bayahudi akan silke. Sai ga silkinsa a wajen wani Bayahudi, ya ga silkinsa a wani Bayahudi, ya ce a habani silkina, ni ban siyan maka ba, ban baka kyauta ba, ba na abina. Bayahudi ya ce a ai nawa ne, sai dai mu je gurin alƙali. Yanzu misali a ce kamar kai ne da Buhari za ku je gurin alƙali. Idan aka zarta gurin alƙali, Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, aka je alƙali ya ce, sai Ali ya ga alƙali ya ce to silke na gani a hannunsa. Kuma da ba bai ƙa'ida shari'ar musulunci a gurin kai ƙara, albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankar. Kai da kaga abinka a hannun mutum, kai zaka kawo bayyana shaida. Kaga mutum a mota ka tare shi kace mota ka ce, sai a ce to ina shaida ka na cewa mota ka ce? Ko gan shi a mashin ka ce ha a mashin ɗina, a ce to me shaida ka? Da aka je gurin alƙali, sai alƙali ya ce sai Ali, ina shaidunka? Sai ce shaiduna mutum biyu ne, akwai Kumbar, akwai Alhassan. Sai alƙali ce ai ɗa baya yi uba shaida. Hassan Ali ce ai ban da wata shaida bayan wannan. Aka ce ɗa baya yin uba shaida, da haka baka da hujja akan cewa wannan silke naka ne. A nan gurin Bayahudi ya ce alƙalin amirul mu'minina a zo shari'a gurinsa sannan ya bani gaskiya akan ƙaryata. A nan gurin ya shaida da cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Wannan duk misali ne na adalci. Ka zama mai adalci tsakanin ɗalibanka. An kai mai iyali ne, ka zama mai adalci tsakanin 'ya'yanka, ka zama mai adalci tsakanin matanka. In kai shugaban makaranta ne, ka zama mai adalci tsakanin malamai da ɗalibai gabaki ɗaya. A na biyu, la tadda'i kamal ilmi, kada kai kurin cikar ilimi, kada kai kurin cika na ilimi. An Ubayy ibn Ka'ab radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Daga Ubayy dan Ka'ab, Allah ƙara masa dace, naji manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa bainama Musa fi mal'in min bani Isra'il, lokacin da annabi Musa yake cikin wasu jama'a na bani Isra'il, ja'ahu rajulun faqal, wani mutum ya zo ce masa hal ta ahadan a'lamu minka, ka san wanda fika ilimi? Qala la, sai ce me? A a. Fa auha Allahu ila Musa, Allah sai ya yi wa Musa wahayi, bala, ya ce masa eh, akwai wanda fika ilimi, abduna Khadir, bawa mu Khidir. Fasa'ala Musa sabila ilayhi, annabi Musa tambayi za a iya ganshi. Faj'ala lahu al-hutu ayatan, faj'ala lahu al-hutu ayatan, sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya sanya masa al-hut, kifi ya zamo aya. Wa qila hu idza faqadta al-hut farja fa innaka satalqahu, duk inda ka nemi wannan kifin ka rasa to anan yake. Fakana yatba'u athar al-hut fil bahr, yana tabin athar al-hut, yana suka haute ku suna tabin athar na shi wannan kifi. Faqala li Musa li fatahu ara'aita id awayna ila sakhra fa inna nasita al-hut, kaga inda muka dan karkata gurin dutsen nan, fa inni nasitu al-hut, na manta kifin annan, wa ma ansanihi illa shaytan an adhkura, ba abun da ya mantar da ni sai shaytan. Fa qala Musa dhalika ma kunna nabghi, wannan shine abin da muke nema. Fartadda ala atharihima qasasa wajada khidran, anan suka samu Khidr. Fa kana min sha'anihim alladhi qassa Allah fi kitabihi, sai ya zamo daga sha'anin su abin da Allah ya ba mu labari a cikin littafi.
Wato Annabi Musa wannan annabin Allah ne, amma lokacin da ya yi da'awa ta me ta cika ilimi, sai Allah ya jarraba shi. Sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya nuna masa cewa akwai wani wanda ya fi shi ilimi, wanda shine Khidr. Kuma aka gaya masa hanyoyin da zai bi. Kuma sannan kamar yadda kowa ya san kissar, babu lokaci da za mu kawo kissar gaba ɗaya. Kamar yadda kowa ya san kissar a cikin Suratul Kahfi, Ubangiji subhanahu wataala ya jarraba shi, aka jarrabe shi, aka nuna masa ayoyi da suke nuna fifiko na ilimin Khidr akan iliminsa. Na haka mutum ya guji da'awa ko jin kai ko jin isa ko jin komai aka tambaye shi ya sani. Ba abin kunya ba ne in ɗalibanka sun tambaye ka, ka ce ku bari sai gobe, ni ma sai na duba, ko ku bari sai na tambayo. Kada ka yi da'awar ilimi da abin da ka sani da abin da baka sani ba. Duk lokacin da aka tambaye ka, ka ba da amsa a kai, saboda ilimi yana da faɗi. Yanzu har irin manya-manyan malamanmu irin su dakatira, waɗanda za ka yi tunanin ba za ka tambaye su wasu matsala, wata matsala ba tare da sun baka amsa ba. Yanzu misali irin kamar su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, irin su Dr. Bashir Ali, irin wanda suke da doktora na Jami'ar Islamiyya, wanda muna iya cewa sun kai makura a ilimi, irin su Dr. Muslim da sauran dakatira. Sau da yawa akwai matsalolin da ake tambaye suke tambaye junansu. In ka tambayi wannan akan hadisi, sai ya ce ma hadisi ba ɓangare na ba ne, ka tambayi wani, ko kuma bari in tambayi maka wani. In ka tambayi wannan akan wani abu na kasuwanci mai sarƙaƙiya na zamani, sai ya ce maka ka tambayi Dakta wani, shi yake da ƙwarewa akan wannan, ba zai baka amsa a kansa ba. To ina ga mu 'yan almajirai, mu 'yan almajirai malaman islamiyya. Na kada mutum ya da'awa na kamala ilimi. In kai da'awa na kamala ilimi, sai Allah ya jarrabe ka. Lokacin da muka je sauka yara da suka haddace Alƙur'ani a Sabon Wuse a Tollgate, muna zaune da malamin nan, a sunan shi shugaban majalisar malamai na Jos, Khalid ko? Khalid Muhammad Khalid ne, Khalid Usman Khalid. Cikin yaran da suke zuwa, tunda hadda Alƙur'ani suka yi, kowa hau yana karantawa da ka. To wani ɗan agaji ne da zai hau, sai 'yan agaji suka biyo shi guda biyu, aka yi masa irin bodyguard ɗin nan 'yan agaji, ƙaf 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 ƙaf. To sai ya ji haka, sai hau yana ƙaf ƙaf ƙaf. Wallahi yana zuwa da ya fara karatun sai ya kasa. Da ya fara ya ja, babu wanda ya ja bai karanta ba, amma shi yana ja ai ta ɗauki, aka jefa masa, aka jefa masa, ya kasa ɗauka. Sai malamin yake ce min baka kula ba, ai da zai hau ya ɗan shi malam shugaban majalisar malamai ya kula, da zai hau ya hau yana jin kai, sai ce wannan mu'jiza ce ta Alƙur'ani, sai Allah ya jarrabe shi da haka. A ga wannan darasin babu wanda ya gane shi sai wa. To da haka kada ka ji da kai. In ka ji da kai akan harkar ilimi, sai a nuna maka baka isa ba. Wallahi sai kai kabbara ka kasa yin Fatiha, ko ka kama ina ɗaya na ta. Alƙur'ani yana da mu'jiza. Na taɓa yin sallah a harami, a haramin Makka. Limamin harami, duk limamin da kuka gani an saka shi limanci a harami, ina ganin ya kai makura Alƙur'ani. Amma wallahi limami da ya ja sallah ce a tarawihi, da ya ja ayar ta tsaya, duk mahaddatin da ke bayansa aka jefa masa, aka jefa masa, aka jefa mai, sai ruku'u yayi. Haramin Makka wannan a gabana aka yi, ba wai labari ake bani ba, ina masallaci. Ƙarshe malamin sai ruku'u yayi. Alƙur'ani yana da mu'jiza, wadda mu'jiza Alƙur'ani tana da ƙarfi. Duk lokacin da mutum ke koyar da shi ko ke karanta shi, to ya karanta shi da kaskantar da kai da nuna cewa lamari na Ubangiji subhanahu wata'ala ne gabaki ɗaya. Allah ya samu dace. Kun mutawadi'an baina tullabika, ka zama mai tawadu tsakanin ɗalibanka. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha awha ilayya an tawada'u. Ubangiji subhanahu wata'ala yi mun wahayi cewa ku kankan da kai, hatta la yafkhar ahadun ala ahadin, kada wani yayi alfahari akan wani, wala yabghi ahadun ala ahadin, kada wani ya wuce wani gona da iri. Tawadu'u, mutum ya zamo mai kaskantar da kai, kada mutum ya zamo mai girman kai, kan mutum ya zamo mai jiji da kai, kan mutum ya zamo mai nuna isa. A lokacin da mutum ya yi tawadu'u, sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ɗaukaka shi. Wa ma tawadu'a, a ina neman nasi, wa ma tawadu'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah Azza wa jal. Wato babu wani wanda zai tawadu'i saboda Ubangiji subhanahu wata'ala sai Ubangiji ya ɗaukaka shi. Lokacin da ka ce kai kai ne, sai Allah ya dankufar da kai. Amma lokacin da ka kaskantar da kanka, sai Allah ya ɗaga ka. In muka koma za mu ga kissoshi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu yawa, rayuwarsu akan tawadu. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala yana shugaban ƙasar musulmi, yana shugaban duk duniya na musulmi, yana khalifa, amma yakan ɗauki buhu a bayansa na abinci ya je ya kai wa mata, ya je gidan ƙasa da ta zo cewa ya wuce ya ji yara marayu suna yin kuka, sai ya shiga gidan ya ce me yasa suke kuka? Aka ce marayu ne babu abinci. Ya je ya ɗauko buhu na abinci a bayansa ya zo ya kawo, sannan ya zauna aka niƙa, ya hura wuta, aka dafa, aka ba su abinci suka ci. A zama mai tawazu'u tsakanin ɗalibanka, mai sauƙin al'arami, mai sauƙin lamari, mai ƙanƙan da kai, mai sauraron mutane, mai biya wa mutane buƙata, sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ɗaukaka ka, sai ya yalwata maka, sai ya sa mutane suka girma ka. Kun saburan, ka zama mai haƙuri. Qala ta'ala wasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Ka zama mai haƙuri domin Ubangiji subhanahu wata'ala baya lalata ladan masu kyautatawa. Ai la yudhi'u sawabal muhsinina fi a'malihim, cikin tafsirul muyassar, wato baya lalata sakamakon masu kyautatawa a cikin ayyukansu waɗanda suka yi haƙuri. Faqala ta'ala wasbir wa ma sabruka illa billah. Kai haƙuri, haƙurinka yana ga Ubangiji. Ai wasbir hatta atiyaka al-farj, kai haƙuri har Allah ya kawo maka buɗi. Wa ma sabruka illa billah, haƙurin nan naka yana ga Ubangiji subhanahu wataala, kayi shi ne dan Allah. Fa huwa alladhi yu'inuka alayhi, shi zai taimaka maka akan sa, wa yuthabbituka, ya kuma tabbatar da kai akai. Qala ta'ala wa'mur ahlaka bi salati wastabir alaiha, kai haƙuri, ka umarci iyalanka da sallah, sannan ka yi haƙuri akan ta. Wato yana daga cikin siffofin da ya kamata a ce malamin islamiyya siffanta da su haƙuri. Haƙuri abu na farko, haƙuri gurin ita kanta koyarwa. Harkar koyarwa harka ce mai cin zuciya, mai cin rai. Kullum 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 sai an ji yana da cin rai, sai ka ji kai ina ma dai yau zaka zauna ka huta. Kun ga harka ce take buƙatar haƙuri. A yi haƙuri a jajirce lokaci, a yi haƙuri a dage, a kyautata, sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya bullo maka ta inda baka sani ba. In ka tsaya a malamin islamiyya ka zama jajirtaccen malami mai kyautatawa, ba dole ba ne ya zama arzikinka a cikin wannan aikin na islamiyya yake. Wani ne zai gano ƙwazonka a makarantar islamiyya sai zo ya ɗauke ka daga makarantar islamiyya sai ya kai ka wani gudu wanda ya zama hanyar arzikinka ce. Na haka duk abin da kake kai ka yi shi da gaske, ka kyautata shi. Fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Allah baya taɓar da ladan waɗanda suke kyautatawa. Kai dai kada ka zama rago, ka dage a rayuwa, insha Allah ta'ala Allah zai baka mafita, Allah zai azurta ka ta inda ba a sani. Haƙuri gurin aikin aiki na ibada yana da ɗan ƙuna. Haƙuri gurin aikin ibada, haƙuri gurin da'awa, sannan haƙuri gudda rayuwa. Yanzu nake faɗa da yawa da makarantu musamman na ƙauye, abin da ake samu la ya mutu ne wala Yahya. Wato shi dai gashi nan dai har yanzu dai zaka ana ta gogawa, ga rai ci garawa ana nan, amma dai zaka ga ana ta gudu a guri ɗaya. To mutum ya haƙuri, ya ci gaba da addu'a, ya ci gaba da nema daga falalar Ubangiji da kuma neman lada akan wannan abin da yake ikhlasi, ya kyautata niyya, Ubangiji subhanahu wataala zai kawo masa mafita. Abu na biyar, la tantaqim min nafsika, la tantaqim min nafsika. A gyara wannan li ya kamata ya zama la tantaqim li nafsika, ba min nafsika ba. Idan ka ce la tantaqim min nafsika, ma'anar za ta canza. Kada ka ɗauki fansa a kanka. Abinda ake so a ce la tantaqim li nafsika, kada ka ɗauki fansa dan abin da aka yi maka.
Kada ya zamanto cewa hukuncin da zaka yi saboda ka huce, saboda ka huce a matsayinka na malamin islamiyya, ni za a raina, ni za a gaya wa kaza, kamar ni za a yi mun kaza. To kai ya zama fushinka akan kanka ne, ya zama fushinka kayi ne dan Allah. An Aisha radiyallahu anha, daga ummu Aisha Allah ƙara mata da, qalat: ma khuyira an-nabiy sallallahu alaihi wasallam baina amrayni. Ba a taba bawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zabi tsakanin al'amura guda biyu ba, illa ikhtara aysarahuma, sai ya ɗauki wanda ya fi sauƙi, ma lam ya'tham, matakar ba zunubi ba ne. Fa idza kana al-ism, idan zunubi ne, kana ab'adahuma minhu, yana nisa da shi. Wallahi tace man taqama li nafsihi, bai taba ɗaukan fansa dan kansa ba, fi shay'in, a wani abu, yu'ta ilaihi qattu, wanda aka zo mai da shi, hatta tuntahika hurmatullah, har sai an keta haddin Ubangiji, fayantaqimu lillah, sai ya ɗauki fansa saboda Allah. Na ka zama fushinka idan an saba Allah ne, ko fushinka idan an yi ba daidai ba ne, kai ya zama fushinka saboda kai ne, kamar ni za a yi wa kaza, yanzu kamar ni ɗaliba ta wuce ta ganni ba ta gaishe da ni ba, za mu haɗa a makaranta, za mu haɗa. To kai ya zamo intiƙaminka saboda kai ne, intiƙamin kai zamo saboda an taɓa wani abu daga cikin hurmar Ubangiji. Ya zamanto hukuncin da zaka yi wa ɗaliba ko ɗalibi, ka gan shi yana aikata wani abu ba daidai ba ne, sai ka ce za mu haɗa a makaranta, ba wai saboda kai karan kanka ba. La taghdab, kada ka zama mai yawan fushi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna rajulan qala nabi sallam awsini, wani mutum ya zo ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai mun wasiya, sai ce me? La taghdab, kada kai fushi. Farda miraran, ya ƙara maimaita masa ausini, qala la taghdab, ya ce masa kada kai fushi. Na haka yana daga cikin siffofin da ya kamata a ce malami na islamiyya ba shi da su, siffa ta fushi. Siffa ta fushi tana jawo hukunci akan abin da yake ba daidai ba, sannan da na sani ya biyo baya. Wannan hadisin yana cikin Jawami'ul Kalim na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. An kaga an yi fada an kashe wani, fushi ne. An yi fada an karya wani, fushi ne. An yaƙi ƙasa da ƙasa, fushi ne. Duka fushi ba abin da ba iya jawowa. Sannan yana iya jawo wani hukunci wanda daga baya za a zo a yi nadama. Kada ya zamanto cewa lokacin da za ka yi hukunci kana cikin fushi. In kana cikin fushi, ka tsaya ka huce tukunna. Bayan ka huce, sai hankalinka ya dawo jikinka. Kar ya zamanto cewa hukuncin da za ka yi dan fushi ne. Sau da yawa wani ɗalibin a cikin makaranta zai zo ya rashin kunya, musamman yaran, irin yaran da suka ɗan fara girma, irin 'yan shekaru 15, 16, za zo zai wa malami rashin kunya. Za ka ga malami ya tashi cikin fushi ya masa hukunci, wanda kuma da daga baya malamin zai zauna ya nutsa, sai ya ga bai kamata yi ba. Saboda manufa ba shi ba ne a hukunta wannan ɗalibin, manufa shine shi wannan ɗalibin ya gyaru, manufa shine shi wannan ɗalibin ya hau kan daidai. Manufa ba shi ba ne a mai duka. In a mai duka, wace riba aka ci? Manufar shine ya gyaru, ya hau kan abin da yake daidai. In ta kama a mai duka don ya gyaru, yana daga ciki, amma dai ya zamo manufar ba shi ba ne a huce, ya zamo manufar shine ya hau kan abin da yake daidai. Wani lokacin wani ɗalibin duka bulala ita ce, wani ɗalibin kuma nasiha shine abin da zai ɗora shi daidai. Wani ɗalibin dukan ma sai dai fantsama shi ya daina zuwa makaranta gaba ki ɗaya, kaga an rasa abin da ake so. Tajammul bi sakinati wal waqar, kwalliya da nutsuwa da kuma kwarjini. Qala ta'ala: wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna. Ubangiji subhanahu wataala ya ce bayan Allah Ubangiji subhanahu wataala wanda suke tafiya a cikin nutsuwa, wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama, idan wawaye suka yi musu magana ko suka tsokane su, sai su ce salaman, aminci, aminci. Tafsirul Muyassar ya ce wa ibadur Rahman, ai wa ibadur Rahman as-salihun, bayan Allah salihai, yamshuna ala al-ardi bi sakinatin, suna tafiya da nutsuwa, mutawadi'ina, masu kankan da kai.
An Ibn Abbas, daga Abdullah dan Abbas, Allah kara musu yadda, qala qala Nabi sallam ya ayyuhan nasu alaikum bisakina, ya ku mutane, ina muku wasiya da nutsuwa. Da haka malamin islamiyya ya zama mai nutsuwa, ya zama qudwa hasana, ya zama kyakkyawan misali. Kada ya zamanto cewa kana koyar da yara islamiyya, kana koyar da alqur'ani, kana koyar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan a ce kuma duk inda ake biki a ce ku ne masu rawa, ku ne 'yan gaba-gaba a gurin rawa a biki, ko kuma ana ganin ka a gurare na baɗala, ko ana gurin ka a guraren da ba su dace ba. Ka zama ƙuduwa hasana da sauran ɗalibai, kada a same ka a harkoki na saɓon Allah. Kwanakin nan fitintunu sun shigo mana, wanda da yawa wasu daga ciki siyasa ce ta zo da su. Ya zamanto kiɗa ya zamo ba wani abu ne. Sai ka ga mutum malamin islamiyya ne, amma saboda siyasa ana taron siyasa a sa kiɗa ya kama rawa. To ko da za ka yi siyasa ba laifi ba ne ka yi siyasa, ya kamata a ce mutanen kirki su shiga cikin siyasa, amma kai ya zamo siyasa ta sa ka sauka da kan manufarka. Eh, zan yi siyasa, amma ina nan akan manufata. Ba za a ganni muna yawo a mota ɗaya muna haka da karuwai ba, a habala ina ba ne. Ba za a zo gurin ko ban iya hana a sa kiɗa a gurin siyasa ba, ba za a ganni ni ina rawa ba. An je taron siyasa, na sha ba da wannan labarin, wani ɗan ɗariƙa ya koma gefe yake ta yau na ga gemu tana haka tana haka, wai ya ga gemu wai tana haka. Kaga yana nuna cewa masu gemu sun yi rawa. Wannan speaker ta kuma ta kusa ɗaukewa. Don haka malamin islamiyya ya zamo yana da kyakkyawar ɗabi'a. Duk abin da za a yi na addini ya zamanto cewa kana ciki, ya zamanto cewa ba kada a ganka a cikin ɗabi'un banza. Duk abin da za ka yi zamo kai kana da manufarka, kai kana da me? Kana da taka manufar da za ka zauna a kai ta addini, wanda duk inda aka je aka dawo ba za ka sauka da kanta ba. Kowanne irin hali ka samu kanka, kai baka cikin wancan layi. Za ka yi siyasa amma kana nan akan addininka. Siyasa ba za ta canja maka addini ba. Za ka yi aikin likitanci, aikin likitanci ba zai sa ka ba addininka ba. Za ka yi kasuwanci, kasuwancin da za ka yi ba zai sa ka ba addininka ba. Duk mu'amala da za ka yi ta rayuwa, kai kana da manhaji na addini wanda kake rayuwa a kansa, kuma ba ka so ka bar shi. Ubangiji subhanahu wataala ya samu dace. Istikhdamul husna fi ta'amul, wato kyakkyawar kyautatawa gurin mu'amala. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ud'u ila sabili rabbika, kai da'awa zuwa ga hanyar Ubangijinka, bil hikmati, da hikima, wal mau'izati al hasana, da kuma kyakkyawan wa'azi. Ay ud'u ayyuhar rasul, kai kira ya kai wannan annabi, wa man ittaba'aka, wanda suka bi ka, ila dini rabbika, zuwa ga addinin Ubangijinka, wa tariqihi al mustaqim, da hanyar sa miƙaƙƙiya, bi tariqatil hakima, hanya ta hikima, allati auhaha Allahu ilayka, wadda Allah ya maka wahayi, fil kitabi was sunna, alqur'ani da sunna. Khatibun nasa, kai wa mutane magana, bil uslubil munasib, da uslubin da ya dace da su. Wansah lahum, kai musu nasiha, nushan hasanan, kyakkyawa mai yawa, yurghibuhum fil khairi, da zai kwadaitar da su ga alkhairi, wa yunfiruhum min sharri, da zai nisantar da su daga sharri. Na ka zama mai hikima, ka zama mai mu'amala mai kyau ga ɗalibanka, ka zama mai mu'amala mai kyau ga mutane, wanda za ka zamo mai kyakkyawan misali wanda za ka isar da abin da ake so ka isar. Abu na tara, la tukthir min al-law, kada ka yi yawaita zargi. Kar ka zamo mutum ne wanda kai ba a burge ka. Duk wanda ka gani, abin da kake tunani, me ya taɓa yi? Da an zo ana maganar ɗalibi sai ka tuna ai shekara 3 da suka wuce ya taɓa yin kaza. Kar ka zamo mai yawan zargi. Akwai waɗanda suke su gaba ɗaya koyaushe salbiyat suke dubawa, salbiyat wato kurakurai. Kar ka zamo haka, ka zamo mai afuwa, mai yafiya. Kada ya zamo fi kulli ba habba wa dabba, Duk abin da ya je ya dawo, kai sai ka yi hisabi akai. An Anas, daga Anas Allah ya kara masa yadda, qala lamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Madina, lokacin da Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, akhadha Abu Talha bi yadi, sai Abi Talha ya kama hannuna, fantalaqa bi, ya tafi da ni ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa qala ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna Anasan, lallai Anas, gulamun kayyisun, yaro ne mai hankali, falyakhdumka, ya maka hidima. Qala fa khadamtuhu, sai na ci gaba da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hidima, fi safri wal hadari, a lokacin tafiyarsa da lokacin da yake gida. Wato tun daga lokacin sai zama shine hadimin wa annabi Muhammad a gida. In a gida ne suna tare, in za a yi tafiya ma dai tare da shi ake tafiya. Wallahi, ya ce na rantsai da Allah, ma qala li li shay'in sana'tuhu, bai taba ce min wani abu da na yi ba, lima sana'ata hadha hakaza, me yasa kai wannan haka? Wala li shay'in lam asna'hu, ko wani abu da na aikata, lima lam tasna hadha hakaza, me yasa baka yi kaza, me yasa baka yi kaza haka za? Wato a zaman su da Annabi Muhammad sallam, tsawon hidima da yi na shekara 10, Annabi Muhammad sallam bai taba hantararsa ba, bai taba kwabarsa ba, bai taba yi masa faɗa ba, bai taba hargitsa shi ba, me bai taba ce masa me yasa baka yi kaza ba, ko bai taba ce masa me yasa kai kaza ba. Da haka wannan shine kyakkyawan misali da ya kamata malami na Alqur'ani ko malamin Islamiyya ya siffanta da shi, ya zamo mai kawar da kai. Kar ka zamo kalma ɗaya zargi, kalma ɗaya faɗa, kalma ɗaya duka, kalma ɗaya hayaniya, kalma ɗaya hargowa, kalma ɗaya. Kar ka zama haka. Abu na 10, ihdar min takalluf, ka kiyayi takallufi, wuce gona da iri. Kar ka zamo mai ƙaƙalan tsiya, duk abin da za a yi sai alama ce ta hauka fa, irin kyan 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 ɗin nan alama ce daga cikin malaman psychology sun ce alama ne na mutum ya taɓa hankali. Kar ka zama haka mai wuce gona da iri, ka zamo komai naka tsaka tsaki. Khairul umuri awsatuha. An Jabir radiyallahu anhu annahu sallam qal inna man ahabbukum ilayya wa aqrabukum minni majlisan yawm al-qiyamah, wanda yafi kowa kusanci soyayya, wanda yafi kowa, wanda nafi kowa so a cikin ku, aqrabukum minni majlisan yawm al-qiyamah, shine wanda yafi kowa majalisa ga irin da tashin al-qiyama, ahasanukum akhlaqan, wanda yafi kowa kyawawan ɗabi'u. Wa inna abghadakum ilayya, wanda nafi ƙi a cikin ku, wa ab'adakum minni yawm al-qiyamah, wanda yafi nisa da ni ran tashin al-qiyama. Sai ce as-sarsarun, masu yawan magana, al-mutashaddiqun, masu cika baki, wal mutafayhiqun, masu girman kai. Qalu ya Rasulullah, ya manzan Allah, qad alimna sarsarun, mun san suwaye as-sarsaruna, wal mutashaddiqun, famal mutafayhiqun? Qala al mutakabbiruna, masu girman kai. As-sarsar huwa kathirul kalami takallufan, mai yawan magana da wuce gona da iri. Wato duk sanda aka zo shi ne tsara, shine mai bayani, kyar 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 kyar, kamar rediyo. Abinda aka tambaye shi da abinda ba tambaye shi ba ya sauka daga layi, ta zuba kamar an tashi tahuna, ta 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 ta, ba iyaka. Wal mutasaddiq al mutatawil ala an-nas bi kalamihi, wanda yake wuce gona da iri ga mutane gurin zancensa. Wa takallamu bi mil'i fihi, yana magana da cika baki, tafasuhan, saboda fasaha, wa ta'ziman li kalamihi, dan girmama maganarsa. Wal mutafayhiq asluhu min al fayqi wa huwa al imtila.
Wa huwa allazi yamla'u famihi bil kalami, wanda yake cika bakinsa da magana, wa yatawassa'u fihi, ya dinga bubbudawa, wa yaghribu bihi, ya dinga kawo sababbin maganganu, takabburan, dan girman kai, wartifa'an, da daga kai, wa izhara lil fadilati ala ghayrihi, da kuma nuna falalarsa akan wasu. Ana daga wani misali da Larabawa suke cewa man qala ana, man qala ana, wanda ya ce ni ni ne, to shi ba shi ba shi ba ne ba. Naga ba a san cika baki, ba a san faɗin rai, ba a san fankama, ba a san jiji da kai. Wannan taƙaice shine ƙarshen wannan fasali na siffofi da ya kamata a ce a ɗalibi ko malami na islamiyya ya siffanta da su. Ikhlasi, neman dacewa ga Ubangiji, kyawawan halaye. Daga cikinsu muka kawo abubuwa guda 10. Abubuwa guda uku su ne siffofin da muka kawo: neman lada a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala, ikhlasi, neman dacewa, sai kyawawan ɗabi'u. Sai muka kawo abubuwa guda 10 waɗanda ƙarƙashin wannan mutum ya zamo mai adalci tsakanin ɗalibai, kada kai da'awar kafi kowa ilimi, mai ƙasƙantar da kai, ka zama mai haƙuri, kada ka ɗauki fansa don kanka, kada ka yi fushi, nutsuwa da kwarjini, mu'amala mai kyau, kada ka zamo mai yawan zargi, kada kuma ka zamo mai wucewa gona da iri. An za mu tsallaka zuwa fasali na biyu, wanda kuma yana ganin kamar mun tunkaro ƙarshen abinda muka ɗan tanada. Muqawwimatul muallimun najih, wato hanyoyi na malami wanda yake mai nasara. Burin malami shine ya zamo najihan, ya zamo yana da nasara, yayi nasara akan saƙon da yake so ya isar. Wa ba'dul af'al, da wanda daga cikin maganganu, wal aqwal, ayyuka da maganganu, allati yajibu an yajtaniba hal muallim madrasa, wanda ya zama wajibi malamin makaranta ya nisanta, li yakuna najihan fi amaliyati isali risalatihi, ya zamo yayi nasara gurin aikin isar da saƙonsa. Muqawimatul muallim najih an yakuna mukhlisan li rabbih, ya zamo mai ikhlasi ga ubangijinsa, mubtagiyan bi ilmihi wajha Allah al-karim al-muta'al, ya zamo yana neman yadda Allah ne da me, yana neman yadda Allah ne da abin da yake yi. Muttasifan bir rifqi, ya siffantu da ar-rifq, kyautatawa, wallin, da sauƙi. Malamin islamiyya ya zamo mai sauƙi, mai sauƙaƙawa, musamman malamin alƙur'ani. An tambayi Ummu na Aisha, aka ce menene halayen annabi Muhammad? Sai ta ce me kana khulquhu alquran, halayensa alqur'ani ne. Qur'ani yana koya mana tausasawa, allin, fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Sai ce me walau kunta faddan ghalidha alqalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum وشاورهم في الأمر فإذا عزمت. Allah ya ce fa ma rahmatin min Allah linta lahum, da rahmar Ubangiji ne ka zamo mai lint, layyin, shine ma'ana birrifqi wal lin, ka zamo mai sauƙi. Walau kunta faddan ghalid alqalbi, da ka zamo mai kaushin zuciya, lam faddu min hawlik, da sun tarwatse. Yanzu Malam Ibrahim da a ce mai busasshen zuciya ne, da yanzu waye zai rage, waye zai ragu a islamiyyar? Kowa zai watsa, kowa ya kama gaban saboda mummunan mu'amala. Wal bashasha, me bashasha? Bashasha, hasha wa basha, zama mai fara'a, mai murmushi. Wattasamuh, mai afuwa, mai yafiya, kar ka zamo mai kaushin rai. Yu'amilu tullabuhu bil adli, wanda yake mu'amala da ɗalibansa cikin adalci, wal hikma, da hikma, wal musawa, da kuma daidaita tsakaninsu. Kada ka fifita wani akan wani wajen maki, wurin mu'amala a aji, Gurin kyautatawa, gurin kulawa, gurin koya karatu. Ya hatarimu shakhsiyatu tullabi, yana mutunta su ɗaliban, ya zama cikin mu'amala tsakanin kai ɗalibanka akwai girmamawa, babu tozartawa, babu wulakantawa. Wa yu'athiru fihim, ya zamo mai yin tasiri a gurinsu, kai ne malaminsu na farko, ya zamo kayi musu tasiri a cikin zuciyarsu. Shi yasa lokacin da ya zamo malaminmu shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Allah ya sanya mana shi ya zamo mai abun koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi, kuna da kyakkyawan abun koyi ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka malami ya zamo kyakkyawan abun koyi ga ɗalibansa, ya zamo bil qudwa, zai musu qudwa hasana, abun koyi mai kyau. Wa gharsil qiyam, ya kuma dasa musu qiyam, abubuwa na musulunci, tushe na musulunci. Dama asali ɗan adam ai yana tashi da a cikin addini ne ko? Kullu mauludin yuladu alal fitra. Aka hadisin mana, kullu mauludin yuladu alal fitra, kowanne ɗa ana haihuwarsa ne akan fitra ta musulunci. Fa abawahu yuhawidanihi aw yumajjisani aw yunassirani, iyayensa su mai da shi ko ba yahude ko nasara. Da haka asali dama Ubangiji subhanahu wataala ya halicci ɗan adam akan fitra ta musulunci, akan kyawawan ɗabi'u. Kai abin da ya kamata shine ka ƙara ɗora shi akan wannan kyawawan ɗabi'u. Yana daga cikin ƙiyam da ya kamata ɗalibai samu a gun malami shine ka so musu abin da kake so wa kanka, ka nuna wa ɗalibai ƙaunar junansu da yi wa juna mu'amala. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Yana daga cikin ƙiyam ka koya musu ikhlasi. Wannan karatun da ake yi, ku dage kuma ku dinga yi da niyyar samun lada, za ku samu lada a gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin ƙiyam kar ka nuna wa ɗalibai cewa ba za su iya ba. In ka samu ɗalibi mai rauni, kada kullum ka dinga tar kai wannan daƙiƙi ne, kai wannan ba za ka taɓa iya karatun nan ba, kai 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 kai. To kai ya zama haka. Kada ka koya masa ya'si. Ubangiji yana cewa innahu la ya'su illa alqaumul kafirun. Ba wanda yake yanke tsammani da rahama Ubangiji sai dai kafirai. Da haka a dasa musu qiyam, a nuna musu cewa lallai cewa za su iya. Yana cikin qiyam da malami ya kamata ya dasa wa ɗalibai. Qadiran ala tazilul madda ilmiyya, ya zama malamin islamiyya zai iya durƙusar da ita wannan madda da yake koyarwa. Kada ka zo a koya maka, kana koyar da littafin da baka iya ba. Duk littafin da ka san mas'uliya ne a kanka ka koyar da shi islamiyya, ka je ka me ka iya. Hako wani malami da aka wuce zai koyar a islamiyya, aka yi ta yabansa, aka ce wai har tafsiri yake, wai a kuntu har tafsiri yake. Aka kawo shi ko to na ji malami an ce na tafsiri ko sikirin masa wani ce malami bismillah malam a ci gaba da yi. Sai na gane ashe malamin nan fa babu abu. Sai wata ran ya rubuta sunayen yara da larabci, sai ya zamo irin sunaye irin su Fatima, irin su Aisha, irin su Abubakar bai rubuta su larabci ba. Na kira shi muka zo na malam ya aka haka, shi ba shi rubuta wa ɗalibai ne. Sai ce to malam ka takarda sake rubuta nafsu shay. Ce to malam ya kamata ka koma makaranta. To shi ne sai ya ce wai ban san shi waye ba, in ji ɓatin da ba tafsiri yake yi, Ibn Kasir yake koyarwa, Ibn Kathir. Sai ce to na rantse da sarkin da halicce ni kowane layi ɗaya ba daidai kake karanta ba. Sai na ɗauko mai littafin larabci ne ce malam karanta, wallahi ko layi ɗaya bai karanta ya fassara ba. Yau kuma tafsiri yake a can wancan ƙauyen da su. Kuma har yanzu yana nan shehin malami ne a can, har yanzu yana nan. To daga cikin labarin sai nake so in baku shine aka je gurin ka, aka je karatu gunsa.
Akwai wani littafi da muke yi a makaranta na fiqhu, da aka zo mai da shi sai ce banda ɗan yalan nan, kai cire ɗan yalan nan. To tun daga nan sai aka sa wa makarantar littafin suna a makarantar mu ɗan yalo. Sai aka sa da haka da kaje in malami ya ce ɗan yalo zami ta cire ɗan yalan nan. Wani littafi na alfiqhul muyassar yana da wahala, sai ya ce cire ɗan yalo. To kar ka zamo haka, ya zamo littafin da kake koyarwa baka san shi ba. Kaga me yake cewa? Faqidu shay'i masal, faqidu shay'i, wanda bai san abu ya za ya bayar. Da haka ya zamo malami qadiran ala tazlilil madda ilmiyya, zai iya durƙusar da maddar da aka bashi, wa isalil ma'luma, ya isar da ma'lumar da yake so ya isar. Wato abin da yake so ya koyar ya zamo zai iya koyar da shi. To ba gane hadisi ba za ka koyar da shi, ko ta kana baka san bazarar ta ba, ya zaka da ita, ta yaya zaka koyar? Da haka ka koya, ka iya, ka kuma iya isar da ma'luma. Isar da ma'luma ana yi, akwai usulubi na ji. Usulubi na ji, ɗalibi yana faɗa, ɗalibai suna mai maimaitawa, ana faɗa suna ji, ana faɗa suna ji. Akwai usulubi na gani, kai har ma amfani da fuska, canja fuska kaɗai karatu ne. Kawai malami ya canza fuska. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka tambaye shi akan luqta. Luqta shine mai tsuntuwa. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a'rifaha sanatan, kai cikiya shekara guda. In ka samu tsuntuwa to kai cikiya ta shekara nawa? Shekara ɗaya. Ka dinga faɗa na tsinci kuɗi a cikin jaka iri kaza iri kaza har a samu mai shi. Shekara guda. Ya ce bayan shekara ɗaya kuma in baka same shi ba ka je ka yi amfani da shi, amma dirrar da mai shi ya zo za ka ba shi abinsa. Shi ne sai wani tambaya ya ce ya manzan Allah, ya kake ganin fudalatul ibli, raƙumin da yake ta yawo? Sai Annabi sallam sai canza fuskarsa har fuskarsa ta yi ja. Kaga mai tambaya anan ya gane me? Ya gane amsa. Da haka wannan karatu ne da fuska. Da ya fuskarsa ta yi ja sai ya ce ai ina ruwanka da raƙumi, zai ci zai sha a gurin Allah har ya koma gida. Sai a ƙara tambaya, sai aka ce mai to akuya ba? Ya ce to akuya ko ta ɗan uwanka ko taka ko ta faɗa hannun kura. Da haka wannan usulubi ne na koyarwa da ido wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yi. Akwai usulubi na ilimi, ya zamo cikin usulubi na ilimi da malamin islamiyya, kamar usulubi na ilimi wata munasaba ta zo, kamar hadisin musi'u salati ko wanda in ka koma cikin babun sallah ko sifatin salah, babu wani hadisi da kai ƙarfin hadisin musi'u salati. Mutumin da ya shigo masallaci ya zo ya sallah cak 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 cak, an sallam ya ce masa izhab fa salli fa innaka lam tusalli. Ya zo ya sallah cak cak, ya ce izhab fa salli fa innaka lam tusalli har sau uku. Sannan ya zo ya ce ya rasulullah, ya manzon Allah, ban iya ba, allimni, ka koyar da ni. Ya ce masa kai kabbara hatta tastawi qa'iman, ko ya ce sun maqra al-fatiha sun maqra ma tayassara maka min al-qur'an, har dai ƙarshen hadisin da hadisin musi salati, hadisin mutumin da yake bata sallarsa. Daga daga cikin uslubi wanda yara ba sa mantawa, uslubi amali, uslubi na aiki gurin koyarwa, ko kuma uslubi qasasi, uslubi na qissa, kawo wani labari wanda yake da ƙissa wanda yara za su iya ɗauka za su yi amfani da shi, ko uslubi na buga misali, shi ma yana daga cikin asali wanda muka koma za mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin amfani da su gurin koyarwa. Wata rana wani mutum ya zo gurin manzon sallam ya ce ya manzon Allah, mata ta fa ta haifi bakin da, ni ban gane ba fa, ni fari ita fara, kuma ɗa ya zama baki. Zai ce ni bai gane ba. Sai sallam cikin usulubin da ya amfani da shi sai ya amfani da usulubi na misali. Sai ya ce mai kana da raƙuma? Sai ya ce eh. Sai ya ce masa wannan kala ne? Sai ya ce jajaye ne. Sai ya ce a cikinsu babu baƙi? Sai ya ce akwai. Ta ina ya zo? Sai ya ce la'allahu nazahu al'irq. Ya ce ba mamaki tsatsan kakanninsa akwai baƙi, To kai wa sani ko kakanka na huɗu daga Zari ya zo? Da haka yau dan ka haifi wani mai ƙira doya ka ce ba ɗanka ba ne, ko kuma baka tabe ne daga. To sai Annabi sallam sai ya yi masa usulubi na me? Sai ya ce masa to kai ma ɗanka ba mamaki tsatso ne ya ja ya biyo ya zama baki. Mun ga wannan usulubi ne na me? Usulubi na misali, usulubi na iqna'i, wanda malami yana iya yin amfani da shi gurin isar da sako ga ɗalibai. A qadiran ala kasbi wuddi tullab, ya zamo malami zai iya jawowa soyayyar ɗalibai wa ihtiramihim da mutunta wasu. Ya zamo ɗalibanka suna ƙaunarka, kai ya zamo ɗalibanka ba sa ƙaunarka. Mu kalli rayuwar Annabi Muhammad sallam da sahabbansa, suna iya ba da rayuwarsu saboda shi. Sahabbai suna iya ba da ransu, fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, ya manzon Allah na ba da fansa. Sahabbai nawa ne suka yi shahada a yaƙin Uhudu saboda kar a kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zamo akwai soyayya tsakaninka da ɗalibanka. Ladaihi alqudra ala tahyi'ati at-tullab lid-dars, malami zai iya shirya ɗalibai dan darasi. Wastisaratu dafi'iyatihim, zai iya kuma motsa jawo hankulansu. Malami da ya shigo ya duba ya ga ajinsa, ya ajinsa yake tun daga shigowa aji zaka duba ga yaya zaman ajin, yaya yanayin karatun, ɗalibai nawa ne a ciki, waye da waye ba su zo ba, wani irin karatu ya kamata, ta ina ya kamata a fara. Munawwi'an fi tariqati tadrisihi, ya zama malami yana tanawwu'i gurin hanyar koyarwarsa, wa wasa'ilihi da kuma wasa'il ɗinsa na koyarwa, bima yunasibu ma tullabihi, abin da ya dace da ɗalibansa. Qadirin ala dabt faslihi, malami zai ya zamo zai iya riƙe ajinsa. Qawiyyu shakhsiyya, mai ƙarfi na shakhsiyya, haziman jajirtacce, fi ghairi unfin, ba tare da ƙetare iyaka ba, ba tare da wuce gona da iri ba. Kada ya zamanto cewa kana cikin aji ana ta hayaniya, kya, to a nan gurin an samu feluwa. Ladaihi alqudra ala tanwi'i tahfiz, zai iya nau'anta ƙarfafa wa ɗalibai gwiwa, wa ta'zir da kuma himmatawa. Akwai asali da ya kamata a ce malamin islamiyya yana amfani da su gurin ƙarfafa ɗalibai gwiwa ko gurin karatu. Sahih, mumtaz, jayyid jiddan, a ƙara ƙoƙari, a ƙara dagewa, yayi haka ake so, zaka haddace alƙur'ani insha Allah. Lallai nan gurin babban malami za a yi. Duka wannan ya daga cikin abubuwan da suke ƙara wa ɗalibai himma. Sannan ka koma zaga akwai at-ta'zirat as-salbiyya, wato ƙara himma ne amma kuma da gyara. Kai wannan ɗalibin yana da ƙoƙari, ko kuma karatunka ya yi daɗi, sai dai ka ƙara ƙarfafa haddanka. Ya rera karatu, kai masha Allah, karatunka ya yi, amma a daina makara. Ga duk wannan me asalib ne na ƙarfafa gwiwa da kuma kawo gyara a wata sifa da ɗalibin yake da ita wanda ya kamata a yawo. Karatunka ya yi amma kana da yawan shakka, hadda ta yi amma kuma akwai shakka a ciki. Gobe kada ka yi shakka a cikin tilawarka da sauran abubuwa. Mushajji'an littafa'ul saffi, kuma ya zama yana ƙarfafa motsa aji. Motsa aji shine kamar irin usulubin da muka yi. Waye zai kawo mana hadisi akan kaza? Haka an motsa. Can waye zai kawo mana kaza? Nan, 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 nan. Ya zama akwai motsa aji an tariqil hiwar, hanyar tattaunawa, wal munazara ko kuma munazara, debate. Tare ba ajinka biyu, maza da mata. Maza karanta sau kaza, maza sun fi iya karantawa, mata sun fi iya karantawa. Nan layin maki 5, nan layin maki 2, nan layin maki 10. Wannan yana cikin asali da ake yin amfani da su gurin koyarwa. Aqwalu af'al yajibu tajannubuha, zantuka da ayyuka da ya zama wajibi a nisance su a gurin koyarwa. Kun haziman, ka zamo jajirtacce, wala takun jiddiyan akthar mimma yanbaghi. Ka zamo jajirtacce amma kada ya zamo dagiyar ka fa ta wuce gona da iri.
Kar ka zamo sakarai, amma kuma kada ka zamo me? Kada ka zamo dakewarka ta yawa. Sa'atan fasa'a. Da taɓa kiɗi taɓa, ba fa kiɗa muke nufi a saka cikin aji ba. Mun ce taɓa kiɗi taɓa karatu. Ana nufin cewa ya zamo kada ya zamanto ajin dai akwai ɗan raha, sannan akwai me? Akwai karatu. La takuna jiddiyan akthar min al-lazim. Kada ka zamo kawai jaddi. Wani malami a makarantar mu, Malam Mustapha, in ya shigo baya dariya, karatu kawai ko bulala. To kan mutum ya zama haka. La tatasahal inda ru'yati suluk ghayr sawi. Kar ka sauƙaƙa lokacin da kaga halin da bai dace ba. Da kaga wani abu wanda yake ba daidai bace ne, kul a bari. Kana gani kai inkari. Kana ganin wani na ta wajen lalala, saka hannun dama. Kana jin wani ashar a cikin aji, waye ashar? Waye ashar? Kar ka yi sakwa-sakwa akan duk wani abu wanda yake hali ne mummuna. Liyakun shi'arka, ya zamo takenka, ma kanu layni fi shay'in illa zanahu. Annabi sallallahu yake cewa babu yadda za a yi a samu laushi ko tausasawa a wani abu sai an ƙawata shi. Wa ma kana al'unfu fi shay'in, tsanani ba zai shiga wani abu ba illa shanahu, sai ya mai da shi mummuna. Wato sauƙi yana gyara lamari, tsanani yana me? Yana ɓata lamari. Amma hakan baya nufin ka zamo sauƙin ka yayi yawa. Zamanto khairul umuri wasat, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, takunu tsaka tsaki. Kar ya zamo tsananin ka yayi yawa, kar ya zamo sauƙin ka kuma yayi yawa. Dai sukhriya, ka nisanci iskilanci. Awil istihza'i, ko sukhriya, me mutum sukhriya da istihza? Bambancin sukhriya da istihza, me bambancin su? A sukhriya, mala ya ce ma'ana wai muwafiqin, an yadda cewa ma'ana su da istihza da sukhriya, me bambancin su? Istihza, ha, izgili da zolaya. To wane ne izgili, wane ne zolaya? A cikin kalmomin guda biyu, wanne ne izgili, wanne ne zolaya? A sukhuriya shine me? Istihza kuma shine? A cikin Qur'ani wanne ne zo? Dukan su zo? To ma ina alarammomi? Kustum tastahzi'un abillahi kuntum la ta'taziru. Wannan to ina sukhuriya kuma? Wala yaskhar min qaumin asa. To duka sun zo, izgili da zolaya. Al'ayyi hal, ni dai ina kallon su kusan da ma'ana ɗaya. Mun sani ba ko Hausa ce bata ishe ni ba, amma wata malama a baya, barakallahu fiha, ta fassara mana. Kada ka zama mai izgili ko zolaya ko a aji. Kada ka samu wani mai katan kai aji ka dinga cewa mai katan. Musa ko za ku ga Allah ya masa rab keken kai a aji, za ku ga ko irin mai dogon ƙeyan nan lokacin yana yaro, amma kuma irin su fa baiwa ce fa, ƙeyan nan fa karatu ne a ciki fa. Wallahi mafiya yawan su malam, wallahi suna da karatu. Yawanci masu dogon ƙeyan nan in sun ƙeya ta koma to suna ba da mamaki. To ba a san izgili. Kada in yi laifi ka ce mai dogon ƙeya, kai a matsayinka na malami, ko mai ƙaton kai, ko ɗan guntu, ko dogo da hankali da ce ne. To da irin wannan kalmomin malamin islamiyya ya nisance su. Zamanto cewa babu wannan a kamus ɗinka, babu izgilanci ko zolaya ko tsokana a cikin aji. Allahumma sai dai ko wanda ya wani abu wanda ke ba daidai wanda ake so a nuna wa aji. Na taɓa jin wata malama a makaranta, wani ya kashi, tana ta fito da shi, ta ce waye, ta ce yan aji, ta cewa wane ya kashi a wando, wane ya kashi, saboda gobe in ya ji kashi ya zo ya ce me. Amma yara ne kamar yan nursery. Ibti'ad an al-mujamalat at-talab as-sakhifa, yani sanci mujamala, kara ta ɗalibai wata ke mara ma'ana, banda kara. Duk abin da ya zama na dole na wajibi a tsaya a kansa a yi shi. Tajannubu tahdid, kada ka nisanci tsoratarwa. Wala tu'aqib badaniyan, Tajannubu tahdid, kada ka zama koyaushe ta a cikin tsoratarwa. Zan sa daga ka, zan sa daga, zan fasa ma jiki, an tarwatsa ka. To a nisanci irin waɗannan kalmomin. Wala tu'aqib badaniyan, kada ya zamo ka dinga yin hukuba ta jiki. Akwai wasu hukumomi da malamai suke yi suna da ba su da kyau, kamar irin hawan bangon nan da za a sa yaro ya sa kansa ƙasa ya hawan bango ya ta ihu, jini ya dawo masa aka, zai iya sa mai sabab, zai iya jawo masa talab a cikin ƙwaƙwalwa. Ko irin gwale-gwale wanda yake da tsanani, duk da abin da za a yi, khairul umuri awsatuha. A nisanci uquba da za ta yi tasiri a jiki ko duka da zai faffasa fuska ko wani guri na jiki. Amma ba a hana ba, duka duka gyara ne. Kwanakin baya can malamin gyara wata fatawa ko a wani karatu da muka yi na cewa ya halatta a yi bulala amma sama-sama. Ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu ya ce baya halatta a yi uquba da bulala sama da bulala 10 illa fi haddin min hududillah, sai dai a wani haddi daga cikin haddojin Ubangiji subhanahu wata'ala. Kada a yi bulala ta wuce 10, ita ma a khaffafa. Ta'awwad an la tarfa sautaka akthar min alhaja, kai ƙoƙari kada ka daga muryarka sama da yadda ake buƙata. In kun lura, wannan lasfiƙan nasa an juyo da ita, saboda in tana kallon waje ba wanda ke jin karatun mu, kuma nan za mu ta daga murya sai mutum ya gaji kafin ya gama, sai ya fita cikin hayyacinsa. Na haka kada ka dinga ka ta daga sauti a cikin aji sama da abin da ake buƙata. Khairul umur awsatuha, kar ya zamo muryarka ta zamo kamar raba. Wala tujahir, wannan ayar, wala tajhar bi salatika wala tukhafit wabtaghi bayna zalika. Kar ka daga murya kuma kai ya zamo ƙasa ƙasa, kada ka zamo malamin da ba a jin abin da yake faɗa. La tulhiq nafsaka akthar min al-lazim, kada ka bawa kanka wahala a aji fiye da abin da yake na dole. La taj'al tahdid, kada ya zamanto ko da yaushe tsoratarwa uslubaka li dabt al-fasl shine kawai uslubin da zaka amfani da shi gurin gyara, gurin riƙe ajin. Kai ya zama kawai bulala ce za ta sa ajin ka yi shiru. A'a, ya zama shauƙin abin da kake koyarwa, ya zama kana da asalib na ɗaukar hankalin ɗalibai da zai sa ɗalibai su saurare ka. Malami na jihi shine irin malamin da baya shiga ma aji da bulala, kuma in ya shiga zaka ji tsit, kowa yana karatu. Wannan shine mafi misalin malami wanda yake najihi, malami wanda yake yayi nasara. Kai ya zamo kawai tsoratarwa ce za ta sa wai ɗajin kai shiru. A'a, zamanto cewa asalib ɗinka na ɗaukar hankali da sanyawa yaran san karatu. In kun lura gaba ɗaya hadda alƙur'ani, kashi 80% na hadda alƙur'ani san wanda yake yin haddan ne yake sa yi. Abinda makarantar take bayarwa bai wuce 20% ba. 80% san karatun shi ke sa yara su yi hadda, ba wai bulala ba. Wallahi akwai wanda in kabari za ka kai shi ba zai ba, amma in ka sanya wa ɗalibai ƙaunar abin, ka cusa musu san karatun, to sai ka fidda natija, ka fidda samara mai kyau. Amma in ya zama kawai tsoratarwa da barazana da shine makaminka, to da wahala ka samu irin natijar da ake so. La ta ta'amal bil uquba wa anta ghadib, kada kai uquba alhalin kana cikin fushi. Mu da na faɗa da su, in ma laifi aka yi za a yi hukunci, to a bari sai an sauka, a bari sai an huce. Ko ma'aurata yana daga cikin abin da ke kawo matsala, hukunci a cikin fushi. Bayan nan mutum ya hukunci a cikin fushi, ya shekara 10 yana nadama, ina ma ban yi ba, ina ma ban yi ba, ina ma ban yi ba. Ihtarim tullabaka yahtarimuk, ka girmama ɗalibanka su girmama ka. In kana girmama su, su mutunta ka, ka ja su a jiki su zama abokanka, ya zama ka san abin da ke damun su, sai ya zama to cewa suna girmama ka. La tukallif tullabaka amalan la fa'idata fiha, kada ka dinga sa ɗalibanka aikin da babu wata fa'ida a ciki. Da abin da zaka yi zamo akwai fa'ida, da abin da zaka yi zamo akwai manufa, da abin da za a yi zamo akwai samara Akwai natija, kada a sa mutane aikin banza. La tatasanna fi ijad qawanin, kada ka dinga ƙoƙarin kawo dokoki tutihu laka mu'aqabatu talib, wanda za su baka damar yi wa ɗalibai uquba. Kada ka zama ɗan sanda, ɗan sandan Najeriya. Amma kusan bambancin shari'ar musulunci kenan da irin tsarin da ma'aikatan Najeriya suke kawowa. Idan shari'ar musulunci tana tsoratarwa ne karkaje ka yi, amma shi yanzu irin 'yan sanda ko a cikin Abuja za ga sun koma sun samu wata gindin bishiya sun ɓuye suna jiran wanda zai bi traffic, da ka tsallaka sai zubto da gudu su ka. To kar malami ya zama haka, ya zama kai kana laɗewa ne kana duba wane ne laifi saboda kai masa me, na ganka, na ganka, zo nan, ka ɓuye da bulala kai wuf ka fito, na ganka na a'a. Kar ka dinga jawo ƙawani wanda kai burinka shine ka yi wa ɗalibai hukunci. Kai abin da kake so kowa ya zama wani gari, ba kai kai masa hukuba ba. La tu'ammim al-uquba li khata'i ahad at-tullab, kada ka game uquba, kada ka game uquba saboda kuskuren ɗaya daga cikin ɗalibai. Kada kawai a can ajin wani ya surutu ka ce duk ya ja muku. Yana daga cikin usulubin malaman islamiyya a zana da aji, ka ji ɗalibai suna Allah ya isa, duk wanda ya mana kaza ya ja mana duka, Allah ya isa. To Allah ya isa ta malamin ce ko ta wanda ya jawo bulala ce? Eh, a ta malami ce mana. Na haka kada ka game mutane da uquba. Ba a game mutane da uquba, ana yi wa wanda yayi. Wala tazru waziratu wizra ukhra, wani baya ɗaukan laifin wani. Wannan shine ƙarshen ɗan abin da muka tanada a cikin wannan takarda. Kuma yadda na faɗa, wannan wani abu ne ɗan kaɗan da na tsakuro. Batirin can ne nake tunani. A bari mu ci gaba da sauti kawai kafin ya zo. Kamar yadda na faɗa cewa wannan gaba ɗaya mulakhas ɗin wani abu ne daga cikin wani littafi. Sunan littafin Maharatu, ku duba sunan littafin a muqaddima, Maharatu Tadrisul Qur'anil Karimi wa Tajwidihi, hanyoyin ƙwarewa gurin koyar da Alƙur'ani da tajwidinsa. Littafi ne mujalladi ɗaya mai feji 270, mai feji 270. Da haka duk wanda yake son ya samu ƙari akan hanyoyin koyarwa na Alƙur'ani da hanyoyin tsara aji da hanyoyin tsara huɗoɗi, wato syllabus na Alƙur'ani, da kuma ƙwarewa gurin koyar da shi da nassoshi da sauran abubuwa da suka kamata, sai ya koma sai ya duba wannan littafin. Insha Allah ta'ala in mutum ya koma ya duba zai samu. Sai a je a duba a bibiya. Wannan shine sunan littafin, ga kuma sunan malamin littafin. Wanda kuma yake son kwafi na waya PDF, ina da shi a waya, wanda yake so sai a tura masa sai ya je ya ci gaba da karantawa. Ya kamata a ce dukkan wani ɗalibi ko dukkan wani malamin islamiyya da yake koyar da Alƙur'ani a ce ya samu wannan littafin, ya san falalar koyar da Alƙur'ani, ya san ladubban koyar da Alƙur'ani, da kuma dabaru na zamani na koyar Alƙur'ani, da dabaru na tsara aji, da dabaru na gudanar da aji, da dabaru na tsara makaranta a ciki. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shi ma baya yi ko?